Akwai tallan da ne na Abba wanda ni sai da aka kira ni a waya aka ce sai an mun raga-raga akan tallan Abba da nake yi, amma duk ban tsorata da wannan ba, na ci gaba da yi, kuma har gobe ina yi. Ina so a taimaka. Idan kuma ba za a taimake mu ba, tunda lokaci yayi, ba zan yi saurin fishi ba, amma fa a ƙasa nake yau. Me aka ban? Ina gama Barau Jibrin da na tallansa, wallahi ban yi wata ɗaya ba ban sabon babur, kuma sai da ya ce mu yi haƙuri, duk watan duniya za mu ringa jin alert.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni kanu na bauta Kwankwasiya tun daga lokacin da Abba yake takara, ko kuma ce kafin ya takara, ni mai tallan Kwankwaso ne. Ina ɓata lokaci na in je in yi bidiyo, in yi tallan Kwankwaso a YouTube, a TikTok, a Facebook, ko ina ina tallata, ina yaɗawa. Har Abba ya zo ya tsaya takara, na yi tallan Abba yanda ya kamata, amma ba a taimaken ba.
Ina ce ko dama Kwankwasiya kuna faɗa cewar ba kuna wannan gwagwarmaya ne saboda a taimake ku ba, kuna yi ne saboda yi wa al'umma abin da ya dace, kuma gashi ana yi, ba shikenan an sallame ku ba?
To idan ana yi dan al'umma ne, ko kuma dan su ce suna su yanzu ba albashi suke ɗauka ba. Ni an ban, ai ba ban albashi ba. Kuma a cikin Kwankwasiyar akwai wanda an zo yanzu aka taimaka sa ake. Akwai abokina wanda na riga shi fara, shi kansa an zo an taimake shi, ni ba a taimaken ba.
Wakila layi ake biyowa in ka haƙura. Kwana nawa aka yi a gwamnatin Dududu?
Kaga ni fa na yi yaron Barau, Barau Jibrin Mali da kake gani. A lokacin da aka buɗe G7 da ni aka ringa tallan Barau, lokacin da aka ringa rigima da su Abdullahi Umar Ganduje. Amma lokacin da na tallan Barau bai fi guda uku ne ba, Barau sai da ya kira ni har Abuja. Abinda na karɓa a hannun Barau ₦1,500,000. Ina dawowa ko wata ɗaya ba ƙare ba, Barau ya ɗauko ni ya bani sabon babur a kwalansa da komai. Amma G7 tana ɓallewa, rigima an gama da ita, wasu suna koma gidan Ganduje. Na ce ni ba zan bi Ganduje ba. Na ƙara dawowa gidan Kwankwaso, na ci gaba da tallan ɗan takararsa, duk wanda ya nuna kuma shi nake yi, kuma ba a taimakon anan ba.
Lokacin da kana yi suna nuna cewar suna goyon bayan abin da kake son ji daɗi, kasancewar ita Kwankwasiyya an ce idan mutum ya yi rawa ko ya ne shi kenan ya bar tsarin, ko ya dawo ba a karɓan sa yadda ya kamata.
To ai mu ba mai rawa ba, tunda da na taho straight haka na tafi straight, ban tsaya wata wata ba, na tafi yin Abba, kuma Abban ne duk ban ɓoye ma ba, wallahi duk cikin yan comedy da suke jihar Kano, ai magana gwamna nake ma, duk yan comedy da suke jihar Kano wallahi ba wanda ya bautawa tallan Abba irina.
Yanzu wani comedy kake tunawa kayi wanda ka tabbatar ya ja hankalin masu bibiyar ka da al'ummar ma jihar Kano a yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanne kake tunawa?
Akwai tallan da ne na Abba wanda ni sai da aka kira ni a waya aka ce sai an mun raga-raga akan tallan Abba da nake yi, amma duk ban tsorata da wannan ba, na ci gaba da yi, kuma har gobe ina yi.
Yanzu dai so kake lalle irin wannan wahalar da kai a baya a shekara ɗaya da wani abu da aka yi ana gwamnatin, kai yanzu sai an kira ka amma wani abu za ka jira kila nan gaba kaɗan ko za a iya neman ka ba.
To gwanin doki dama ba wanda yake kai ba. Ai dama jiran da nake dalla da fa ake sallah, idan su kansu in ba kuɗin ba za su yi ba.
Yanzu me kake so amma a Kwankwasiya ko a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Ina so a taimaka. Idan kuma ba za a taimake mu ba, tunda lokaci yayi, ba zan yi saurin fishi ba, amma fa.
Amma me kake nufi to da a taimake ka kai tsaye?
Dole sai an taimake mu da kayan aiki. A ƙasa nake yau, me aka ban? Ina gama Barau Jibrin da na tallansa, wallahi ban yi wata ɗaya ba ban sabon babur, kuma sai da ya ce mu yi haƙuri, duk watan duniya za mu ringa jin alert. Albashi yake so imana da mu da su ɗan kuɗa kabo, mun kai mu shida, har da Baba Ari, har da Daushe, duk abin da aka mana alƙawari kenan a wannan lokaci.
Matasan da suka yi wa Kwankwasiya ko jam'iyyar NNPP yaƙin neman zaɓe suna da ɗimbin yawa, kai shida ne. Kuma gashi kwana-kwanan nan aka ga gwamna ya kira wasu daga ciki, ciki har da 'yan comedy da 'yan social media, an ba su babura da wasu 'yan kuɗaɗe domin su ji su ɗan rage zafi. Ba ka gani kai ma kila ɗiba na gaba a ci Kano, kai ma ka zo ga naka?
To ka zo inda nake so in yi bayani. Ya kamata a ce idan har za a yi irin wannan, ni ma ya kamata a kira sunana. Ai ana ganin abina.
Farko kenan.
Ya mana, ai ana ganin abina. In dai har ko ina ƙoƙari, to ya kamata a kira ni. Ni fa a Kwankwasiya mutum ɗaya ne wanda wallahi tallahi in dai za a yi talla, ko in dai za a tallata Abba, ko kuma in Abba zai yi wani taro, wallahi mutum ɗaya ne mai taimaka min a Kwankwasiya. Shine Oscar, Oscar Popotu, shi kadai ne. Amma duk wanda zai zo gaba na yi wani magana, wallahi ƙarya ce.
To sauran da aka yi musu waɗannan abubuwa, ana gani ka san siyasa ci a kowa da ubangidansa, kila ko sun fi ka iyayen gida masu ɗan ƙwari ne, ko kuma wanda suke abin da ya fi kamata ya sa aka nemi su, kai ba zo kanka ba kenan.
Shi kaɗai ne. Eh, siyasa tana da ubangida.
Na yadda bani da ubangida a ciki, amma ai su nake yi. Yau duk yaban da kake wa ɗan siyasa, zaka shekara 10 kana yabansa, yana kallo ba zai kula ka ba. Amma rana ɗaya idan ka ɓata shi, duk inda kake, na rantsi da Allah sai dai kabari ka shiga, amma sai sun neme ka sun kama ka. To kaga ko idan mutum har ne dan ku, to kuma ya kamata ku karɓi ya gajiya. Yanzu ba ina tallan Kawu ba? Duk gidan Kawu akwai wanda ya kai tallan sa a social media? Wallahi babu. Kawu tun kan ya fito takara, tun wancan sanatan da yake kai kafin ya sauka nake tallan Kawu, har Kawu ya zo ya tsaya takara sanata, har ya ci sanata, har zuwa goban goban gatan gata ban daina tallan Kawu ba, kuma duk yaransa sun sani.
Shi ma bai ganka ba har yanzu?
Na je na gaisa da shi, kuma alhamdulillahi ba zan kushe ba, alhamdulillah ya taimake dan ya ban na kati. Amma abin da nake buƙata, ku ba mu kulawa. Ni kaga gidan Kawu, wallahi ba zan bar gidan Kawu ba, kuma ina tabbatar ma idan har haka za ta fi, duk inda Kawu ya tafi zan bi shi.
Wai magana da ake kana ta a taimaka maka, na ɗaya baka fito ka ce kai ma so kake a baka babur kamar yadda aka ba wasu ba, ko a baka kuɗi.
Ni ma abin
Baka ce kana so a baka wani mukami na SSR da aka yi ko SA a baya kai ma a baka ba. Baka faɗi abin da kake so amma ba a taƙaice.
Duk buri na, ni buri na bai kai ga SA ba, bai kai ga waye ba, amma duk abin da Allah ya bani ina godiya da shi. Sannan abin da nake buƙata, ni fa a kafa nake yau, kuma duk inda na je wani wajen ma fakon mu ake fa a mu, kuma a kafa nake yau.
Tallan Kwankwasiya.
Tallan Kwankwasiya mana, har kullum sai dai mu ringa sayan face mask akan danja, muna cewa ku ba mu aro mu ɗore fuskar mu, ba jakuna ba.
To menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
Sako na ƙarshe da al'ummar jihar Kano, mu ci gaba da haƙuri, kuma mu ci gaba da lallamin wannan gwamnati. Ya ɗauko abubuwan alkhairi kuma zai ci gaba da abin alkhairi. Wallahi Abba mai ne, kuma wallahi Abba yana kishin Kano. Duk wanda zaka ji ya zo yana cewa Abba kaza, Abba wai, ka dirtse shi ka ce me hujjarka, ba shi da ita. Kuma ina godiya ga Allah, Allah ya taimaki jihar Kano da ƙasa ta baki ɗaya. Irin wannan rigingimu da ake ciki na ƙasashe da jihohi da waye, Allah ka takaita mana shi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf, Allah ka ci gaba da dafa mata. Duk wannan 'yan kunji kunjin da kabunan ɗinsa da wanda ba sa taimako, Allah ka yi mana maganin su.